Matakin da ƙasar Amurka ta sanar na tura kusan sojojinta 200 zuwa Najeriya domin horas da dakarun ƙasar a yaki da ake yi da 'yan ta'adda ya janyo cece-kuce na ra'ayoyi mabambanta, musamman a ɓangaren masana tsaro, masharanta da kuma talakawan Najeriya faɗin ƙasar. Masana harkokin tsaro na bayyana cewa wannan mataki na iya taimakawa wajen ƙarfafa ƙwarewar sojojin Najeriya, musamman fannonin dabarun yaƙi na lekan asiri game da amfani da sabbin na'urori na zamani. Wani masanin tsaro ya bayyana cewa haɗin gwiwa na ƙasashe masu ƙwarewa kamar Amurka na iya taimakawa Najeriya wajen tunkarar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ƙara sauya dabarunsu. Sai dai wasu masharhanta na siyasa sun yi gargaɗin cewa dole ne a kula da yadda wannan haɗin gwiwa zai gudana domin kaucewa duk wani tasiri da kan iya shafar ikon ƙasar Najeriya ko kuma janyo ƙarin tashe-tashen hankula. Har wa yau sun bayyana cewa ya dace a tabbatar da cewa horon da za a bayar zai kasance ƙarƙashin cikakken tsarin dokoki da muradun Najeriya. A ɓangaren talakawa kuwa, ra'ayoyi sun sha babban, yayin da wasu 'yan ƙasa na nuna farin ciki da haka da fatan cewa matakin zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman yankuna da hararen 'yan ta'adda ke ci gaba da tsamari. Wasu kuma sun bayyana damuwa, inda suka bayyana cewa sun fi son a ƙarfafa sojojin Najeriya kayan aiki game da horo daga cikin gida maimakon dogaro da sojojin ƙasashen waje. Duk da rarrabuwar ra'ayoyin da masana sun jaddada cewa nasarar wannan shiri dai za ta dogara ne ta yadda za a aiwatar da shi, musamman a ɓangaren haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da kuma goyon bayan al'umma gaba ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, BM Hausa International.